Waɗanda aka ba su littattafai min qablu, kafin gabaninku, fa tala alaihim al'amadu, sai ya ɗauki lokaci, wa kasat qulubuhum, sai zukatan su suka kekeshe, wa kasirun, sai yawancin su suka kasance, minhum fasiqun, suka kasance fasikai ne. Shi yasa za a gani ba Yahude ko kuma ba Nasare sai yi tsirara ya daura a cikin cingam ko kuma a cikin kwalin wani sabulun wanka ya shiga tsirara. Shi wannan ba komai ba ne a wurinsa. Ko kuma ya kusanto da matarsa a wajen gaban 'ya'yansa, shi ba komai ba ne a wurinsa, saboda shi bai ɗauki tsare shi wani abu ba ne, saboda fasikanci ya riga ya shige su. Sai Allah madaukakin sarki ya ce, ilamu annama alhayatud dunya, ka sani cewa lalle kuwa rayuwa ta duniya, yuhyil arda ba'da mautiha, bayan Allah ya rayar da kasan da ta mutu. Qad bayyana lakum al-ayat la'allakum taqilun. Allah yake bayyana muku hujjojinsa don ku zamanto masu hankali, ko kuma ku yi hankali ku koma a gare shi. Sai Allah madaukakin sarki yake cewa a cikin Suratul Maida, yake cewa wa bima naqdihim mithaqahum, yana magana akan Yahudawa da Nasara, yana cewa duk lokacin da kuka kulla alkawari tare da su, mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya, sai Allah ya la'ance su, sannan kuma zukatansu ya kagashe. Wa kasat qulubuhum waja'alna qulubahum qasiya, zukatansu sun zamanto kekace, sun zamanto tana da tauri. Yuharrifuna al-kalima, don su canza maganganun Allah madaukakin sarki, an mawadihi, a wajensa. Saboda haka kar ya kasance kana yin abin da bai dace ba da maganganun Yahudawa. Kuma idan ka duba yanzu, gidana da gidanka da gidan wancan, yawanci Yahudawa sun shiga, Nasara sun shiga. Kana da yaro babba wanda ya kai manzilin abin nan a balaga, kana da ya babba wanda ta kai manzilin balaga, tana da waya babba, cikin dare kawai za a dinga chatting, tana kalle-kallen ayyukan batsa. Kai kuma baka da ma labarin. Maimakon ka saya mata wayoyin da babu waɗannan abubuwan da zai kasance da su, Yahudawa din da Nasaran da suka bijiro mana da wannan wayoyin, su ma ba su da shi, su ba ba su amfanuwa da irin yadda muke amfani da shi. Kuma in ka duba, mu bar wayan can ɗin, in a kasan mu ɗin nan da muke zaune, idan ka duba wajen gidan ƙwallo, idan ka raba kashi uku, biyu da rabi na duk 'ya'yan musulmai ne. Ba za ka samu 'ya'yan arna ko ɗaya a ciki ba. Har ma kuna faɗa a cikinsa, goyon bayan Yahudawa kuke yi, goyon bayan Nasara kuke yi. Almar'u ma'a man ahabba, haka Annabi ya faɗa. Duk wanda yake mutum masoyinsa, a ƙarƙashin masoyinsa zai tashi a ranar gobe kiyama. In ka tashi sai ka zama Ronaldo, sai ka zama kana cewa Barcelona, ka dinga faɗa haka. Ba kai ba Allah, ba kai ba manzon Allah, sai me? Sai wuta. Saboda haka mu kasance mu gyara zukatanmu, sannan kuma mu bar kwaikwayo da Yahudawa. Saboda haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar da mu, yake cewa za ku bi tattakin yadda Yahudawa da Nasara suke yi, idan suka shiga kogo ma za ku bi su ku shiga. Yanzu abubuwan ba kogon gama, kogon ne mu da kanmu muka kawo shi cikin gidanmu, muna shige ta. Saboda haka waɗanda Allah ya kira su fasikai, kai ma ka kira su fasikai. Kar ka ɗauka abin da suke yi mai kyau ne. Idan ka duba abubuwan da suke yi, in dai wanda ya dace da addininka, bai rusar da addininka ba, ka aiwatar da shi. Wannan babban wayan ba ƙaramin hatsari ne yake da shi ba. Sana da advantage da disadvantage, dukkan su guda biyu yana da shi. Advantage nashi, in dai kai ɗan kasuwa ne, kana iya yin kasuwanci a cikinsa in ka san waya ɗin cikin sarabansa. Amma hakan ma in baka sani ba, ka ba da hannun barayi, za su saci kuɗinka ba tare da an biya maka bukatanka ba. Sannan kuma akwai hanyoyi batsa, hanyoyin da ake batar da mutum da yawa a cikinsa. Sannan kuma hanyoyin da za ka samu shiriya a wata wajen bayan kan nan yana da yawa. Amma ban ce maka ka je ka karanta Kur'ani da shi ba. Kur'ani ba a karanta shi a waje, Kur'ani ba a karanta shi a waya, Kur'ani ana karanta shi ne a gaban malami. Fahimtansa a gaban malami ne ake yi. Shi yasa yanzu Yahudawa, Nasaran da suke kasanmu nan sun daina tura 'ya'yansu zuwa Saudiya. Idan sun tura su zuwa Saudiya su je su batar da Kur'ani, su karanta, su zo su batar da Kur'anin, su ciccire abubuwan da yake ciki. In sun je sun dawo, mutum 10 ne, takwas suka za su suke musulunta. Suka ce to a wannan to bai da amfani ai, saboda haka bai kamata mu tura 'ya'yanmu ba. Amma mu musulmai da har yanzu muna nan kara zube, ba ma tunanin komai.
Waɗannan fitintunun kana kallo da ake bijiro mana da bayan ɗaya bayan ɗaya, kun ɗauka cewa makircin wasu ne, ayyukanmu ne. Kullum muna danganawa mutane, kullum ba ma jinginawa Allah, ba ma jinginawa laifukanmu. Dama tawaya ba a jinginawa Allah madaukakin sarki. Kana jinginawa kanka da kuma shaidan, don su ne kanka da shaidan ku ne masu rudar da juna. Amma Allah kuwa, inna Allah la ya'muru bil fahsha, Allah baya umarni da alfasha, sai dai da tafarkin madaidaici. To saboda haka mu gyara kawunan mu, sannan mu san abin da muke yi. Mataki ta bakwai wanda Allah madaukakin sarki yake cewa, wato Suratul An'am, wa hum yanhauna anhu wa yan'auna anhu wa in yuhlikuna illa anfusahum wa ma yash'urun. Su ma suna hana kawunan su ga bin Allah da manzansa din, sannan suna hana wasu. Wa in yuhlikuna, babu wani wanda suke halakawarwa, illa anfusahum, sai da kawunan su, wa hum yash'urun, sannan kuma ba su san da hakan ba. Yahudawa suna son su batar da mutane ne, suke ganin batar da mutane shine hanya mafi a'ala, su ne ma hanya mafi sauƙi. A'a, ba haka din ba ne, kansu din ne suke kara halakarwa. Ka duba, tsunami ya zo ya shafe wasu kabila gaba ki ɗaya, yanzu ana neman sa yau shekara kusan 10 har yanzu ba samu ba, kuma ba za samu ba. Hakanan dukkanin wani abin da Allah ya kaddaro, ba su ce kaddarawa ne na Allah ba, laifukan ne yayi yawa ba, za su ce me? Za su ce kawai wani abu ne ya motsa, saboda haka abin ya kasance. Walau tara iz wuqifu ala rabbihim qala alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina qala fazuqul azaba bima kuntum takfurun. Walau tara iz wuqifu, yayin da Allah ya tsayar da su a gaban wuta, zai tsayar da su ne a gaban wuta, a gabansa, ga gabansa, gaban Allah kuma gaban wuta. Qala laysa hadha bil haqq, ashe wannan abin da muka yi kada gaskiya ne? Ra'ayal ayn, sun ga wutan gashi nan da kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa jahannama yana da tayoyi biliyan 4 da miliyan 900 da wani abu. Kowane tayansa guda ɗaya mala'ika 70,000 ne suke jansa. Wannan ma wata rana zai kubuce hannunsu, su gudu su je su kama shi. Mala'ika ba kamar kai ba ne, ba kamar ni ba ne. Mala'ika ɗaya akwai wanda bai sa ya saukar da kafansa a cikin ƙasar nan ba saboda girmansa. Idan ka bar bauta wa Allah, in ka bar bin Allah, ka bar tafarkin sunnan manzon Allah, to ka rage Allah ne ko kuma ka rage manzon Allah ne? Babu abin da ka rage, kanka ka rage. Idan kai kace ba za ka yi ibadan tafarkin Allah da manzansa ba sai batar da mutane, ka je ka yi, ka je ka yi, Allah ya barka, ka je ka yi, amma akwai wata ran da za ka zo ka same shi. Sannan kuma shi bayin Allah madaukakin sarki suna nan suna yin bauta wa Allah din har duniya ta tashi, ba za a daina bauta wa Allah madaukakin sarki ba. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.